Fim guda ɗaya in mata 20 ne zan iya yin muryoyinsu ba tare da kin gane cewa mace ɗaya ba ce ta yi wa'innan muryoyin. So zan iya yin muryar tsohuwa, budurwa, 'yar daba, ni ba 'yar daba ba ce. Rikitacciya, cali-cali, duk wata murya dai. Misali idan zan yi muryar tsohuwa tukub, dole sai na riƙe wuyana haka. Nan makwallato ake cewa. Jama'a, assalamu alaikum, da fatan kowa yana lafiya. To suna na Mofi. Yanzu dai gani na a RFI. Ya, gani na a RFI suna interview da ni, inda kuma na ci Allah ya wa kowa albarka. Akwai wani fim da na yi na wannan Uwar Watsi, wanda matar ta fito a 'yar daba ce, an zo neman auren 'yarta, to sai ya zama to tana ƙirga musu dokokin kula da 'yarta. To shi ma zan iya riƙe murya na ce, "'Yata takan ta baby takan tashi ƙarfe 7 ta buƙaci kofi, shin ka iya haɗawa?" Shi kuma sai ya ce ban iya ba. Sai ce to ka koyo. Shin ka iya riritawa? Sai ya ce ban iya ba. Ka koyo. No. Amma wallahi ba abin da ya shiga tsakanina da shi. Ko ke ce yanzu kika samu ci gaban da ya fi inda kike, dole za ki bari. Wani abin da na samu wanda ya fi min fassara shi sa kawai na bar su. Sunana Hauwa Musa Abdullahi. Yawancin mutane kuma da Mufi aka sani, amma asalin sunana shine Hauwa Musa Abdullahi. Sannan kuma to ni dai ban san ko ina ba banda Najeriya. Ni 'yar nan ce, sannan kuma do akwai tracing na kakannina ba 'yar nan ba, jamhuriyar Chadi. Eh, amma kuma abin aka ce duk a nan aka haifi iyayenku, komai da komai, kin ga automatically kun zama 'yan nan wajen gaba ɗaya. Yeah. Sai kuma a nan na yi karatu na tun daga primary school har ya kai ga na yi ND da kuma HND a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda na karanci Medical Health Record and Information Management. Da na gama kuma na tafi bautar ƙasa Maiduguri, daga nan na gudu, na ga ba zan iya zama Maiduguri ba, na dawo Jigawa, inda na yi bautar ƙasa na ƙarasa a General Hospital Dutse Jigawa. Na gama kuma na je Lagos, na yi aviation school ɓangaren jirgi with Lagos Aviation Academy, inda na kammala a matsayin flight attendant, masu aiki a cikin jirgi, matan nan da za ku ji suna "Fasten your seat belt" da sauransu. I think kuma ina fassara, ina editing, ina tallace-tallace, ina komai da komai ma inda ta ɓangaren media ne ina yi gaskiya.
Kina fim?
Ya, na taɓa yin guda ɗaya amma bai fito ba gaskiya.
To bari mu je ga harkar fassara da kike yi. Me ja ra'ayinki ganin cewa ke malamar jinya ce sai kuma kina fassarar Indiyan Hausa?
Eh, actually ba wai asali dama aikin fassara ne ya kai ni kamfanin Algaita ba. Na je ne a matsayin mawaƙiya tunda ina da baiwar waƙa sosai. MSK, wani ogana MSK ya ɗauke ni ya kai ni gun Buzu. Muka je a matsayin zan fara aikin, zan fara waƙe-waƙe. Sai kuma aikin fassara ya zo, so Buzu ya ce za ki iya yi? Sai na ce eh zan iya mana. Daga nan sai aka fara gwada muryata. In yi wannan muryan, in yi wannan muryan, sai Buzu ya ce ah, ai za ki iya ma, why not kawai ki yi gaba ɗaya. So daga nan sai muka fara ɗora murya. In na iya tunawa a wani fim mai suna 300 Spartans, 300, da shi muka fara. So shi kenan kawai. Ba wai na je ba ne ba a matsayin mai aikin fassara, na je ne a matsayin mawaƙiya.
Ya kike harhaɗa muryoyi ke guda ɗaya? Dan an ce ke kaɗai kike muryan ɗa, ke ƴa, ke uwa, ke so ke mun bayani.
Eh to gaskiya abin aka ce baiwa ne, wannan abun ba za ka iya, ba za ma ka tambaya ba saboda daga Allah ne. Ni kaina kamar yadda na gaya miki ba wai na je ba ne a matsayin mai aikin fassara, na je ne a matsayin mawaƙiya. Amma kuma daga nan sai na ƙara ganowa ashe ina da baiwar muryoyi. Da taimakon Oga Buzo ɗan Fillo, gaskiya ba zan daina gode masa ba. Shi ne ya putting ɗina through na yi muryar tsohuwa. Aƙalla dai zan iya muryoyi kamar guda biyar a fim guda ɗaya. In mata 20 ne zan iya yin muryoyinsu ba tare da kin gane cewa mace ɗaya ba ce ta yi wa'innan muryoyin. So zan iya yin muryar tsohuwa, budurwa, 'yar daba, ni ba 'yar daba ba ce. Rikitacciya, cali-cali, duk wata murya dai.
To yanzu mu duba baiwar, mu duba muryar yarinya, muryar budurwa da muryar tsohuwa.
Guda uku kenan?
Eh.
To yanzu misali kin ga idan zan yi muryar budurwa, asalin murya ta ce nake amfani da ita. Na tabbata yanzu duk wani wanda yake bacci idan yana kwance ya ji ana wannan interview din zai ce wallahi Mufi ce wannan. Saboda an san asalin muryata. Ko tafiya nake, har bana so ma irin tafiya ya haɗa ni da mutane a cikin keke ko ina tafiya kasuwa in yi magana kawai sai a ce dan Allah baiwa Allah ina na san muryar nan, Mufi Algaita ce, kin gane? So asalin murya ta ce wannan. Idan kuma zan yi muryar tsohuwa, abu ne ya danganta kala kala tsofaffin, akwai tsohuwa tukub, akwai wacce take farko farkon tsufa, kin gane? So duka akwai muryoyin da nake musu. Misali idan zan yi muryar tsohuwa tukub, dole sai na riƙe wuyana haka. Nan makwallato ake cewa. Jama'a assalamu alaikum, da fatan kowa yana lafiya. To suna na Mufi. Yanzu dai gani na RFI, ya gani na RFI suna interview da ni, inda kuma na ci Allah ya wa kowa albarka. Kin ga wannan muryar kenan ta tsohuwa tukub. Idan kuma tsohuwa ce amma bata kai ga ta tsufa ba, zan iya haka. A jama'a assalamu alaikum, da fatan kowa yana lafiya. Sunana Hauwa Musa Abdullahi, amma yawancin ku kuna kira na da Mufi. Idan kuma misali muryar wa kika ce, ‘yar daba ko?
Yau bari mu je na ɗan yarinya ma nake so.
Okay, akwai muryar ‘yar daba.
Ko yarinya.
Akwai wani fim da na yi na wannan Uwar Watsi, wanda matar ta fito a ‘yar daba ce, an zo neman auren ‘yarta, to sai ya zama to tana ƙirga musu dokokin kula da ‘yarta. To shi ma zan iya riƙe murya na ce, "'Yata takan ta baby takan tashi ƙarfe 7 ta buƙaci kofi, shin ka iya haɗawa?" Shi kuma sai ya ce ban iya ba. Sai ya ce to ka koyo. Shin ka iya riritawa? Sai ya ce ban iya ba. Ka koyo. No. Ga su nan dai. To misali idan zan yi muryan yara kuma, ƙaramin yaro ne, yarinya ce haka aka ce in yi muryarta. Zan iya cewa, Baba, yanzu ka tafi ka bar ni, yaushe za ka dawo? Kasi muryoyin kowane irin murya kika ce in yi kawai zan zauna ne in tsaye ya mu kwana. So ga su nan dai muryoyi.
Ikon Allah.
Sannan kuma akwai muryar ƙaramar abokiyar jaruma. Yanzu kin kama hanya kin tafi, kin gaya wa Citti cewa za ki dawo ko? Ga su nan dai kala kala. Sannan akwai dasasshiyar murya. Ka ce za ka tafi.
To amma ya kuke zaɓen fim? Ku ga cewa wannan fim ɗin shine ya dace da a ɗauko Mufi ta zo ta yi wa'annan muryoyin da wance da wance da wance da wance. Ko kawai duk fim ɗin da ya fito a kasuwa na Indiya kawai za ku ɗauka ku fassara?
No, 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 no. Kamar yanzu akwai ai masu fim. Mu a matsayin lokacin da nake aiki da Algaita a baya, akwai mutanen da za su ce suna son fim. Su za su ɗauko fim su bayar. Algaita aikinta ba wai ita ta yi fim ta fitar ba ne. A aikin Algaita ita ce ka kawo fim a yi maka, a ɗau ɗanyen fim ɗin a baka ka je ka yi duk abin da za ka yi da shi. In ka ga dama ka saka shekara ɗaya biyu, mu dai kawai an yi aiki an baka. So ba wai mu muke zaɓen fim mu yi ba, a'a. Ke za ki kawo fim ki ce kina so a yi wannan fim ɗin. Wasu kuma in ba su da zaɓi za su ce wa buzo, da Allah a zaɓi fim mai kyau. Wani na soyayya yake so, wani na faɗa, wani na wayewa, wani na ƙauye Tamil wa ga su nan dai haka. Sai a ce ku yi mana aikin nan mai kyau, mu dai kawai muna son a ba mu master copy mu fitar wa mutane.
Aikin ku kenan?
Aikin mu kenan.
To ina riba?
To riban shi sa akwai wani post da na yi kwanaki na ce irin mutane in suka zo suna Mufi kin tafi, mu mun fi jin daɗin muryar ki kaza ba kenan aikin fassara ya tsaya. Kuma actually haka ne, aikin fassara tun da na ja baya aikin fassara sai aikin gaba ɗaya ya ɓaci. Ana yi amma mutane ba sa jin daɗi saboda kawai wahalar da take ciki ta fi samun da take ciki. Mu sai muna yin amma kuɗin babu sosai gaskiya.
Me zai hana ku ku samu Indiya da kanku ku fassara ku siyar?
A fassara da kai. So ai baki sani ba anti, gaba ɗaya aikin an riga an ɓata, wasu sun shigo sun ɓata aikin fassaran gaba ɗaya. Shi sa aikin saboda zaki ga yanzu kawai mutum ne zaki gan shi da ɗan tsukukun ɗakin shi sai ki ga wai shi ma yana fassara.
A rana sai ka fitar da, a sati sai ka an ce, wasu ma an ce a sati sai su fitar da fassara wajen 10 kaza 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 a sati. So ko ina ka je za ki ga ana fassara, ko ina ka je za ki ga ana fassara. So abin gaskiya babu fita a ciki sosai.
So Asali ma da 'yan Kannywood suke zargin cewa kuna fassara Indiya Hausa, kun kashe musu Kasuwa.
Mun zo. kasuwa.
Kenan ba ma naku ba ne, kawo muku kawai ake.
Ba namu ba ne ba, ai faɗe ne kawai, maybe kuma da ɗan sun ga yanayin cewa an dai lokacin akwai, actually akwai lokacin da har ƙara ina ga suka shigar, aka ce saboda wai an dai an zo fassara ta shigo lokacin Algaita na wuta, lokacin nan ko ina Algaita, ko ina fassaran Algaita. Lokacin ma aikin da ake yi bai kai ƙarfin na yanzu ba da kamfani ta ƙara ƙwarewa. So sai suke cewa an kashe musu aiki, an kashe musu kasuwa, kuma ba haka ba ne ba. Idan ka tsaya ka gyara aikinka, ai you don't need anybody ya zo ya dinga cewa kaza da kaza. So ina ga lokacin nan gaskiya dama abun ne da mutane suke kwaɗayi. Da ana kallon India kawai yare kuke ji, amma yanzu kuma sai ya zamanto muryar kuke ji, kamar Hausa kuke ji, exactly abin da suke faɗa, kuma bakin yana syncing da abin da suke yi. So sai ya zama.